Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ke Alkhairi Ce na marubuciya Khadija Jamil, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Abba ya ce Allah ya muku albarka, suka amsa da amin. Abba ne ya ce, Shatu, ina kika tsaya da karatu? Ta ce ta gama firamare. Abba ya ce okay, yanzun sai ki shiga JSS2 tunda Taslima ma in an koma JSS2 za ta shiga. Shatu ta ce Abba na gode, Allah ya ƙara buɗi. Ya ce amin. Nasiha Abba ya musu a kan tsoron Allah sosai, nasihar ta shige su har Shatu take jin a zuciyarta Abba ba zai iya aikata abin da take tunani ba. Na ce yaro yaro ne. Abba ya ce Shirem, an jima sai ku shirya ka kai ta makaranta. Za su mata gwaji wato interview. To shikenan. Shirem ya ce Taslim ta ce anti sai kina shiryawa da wuri. Dan in mun yi latti Uncle Usman zane mu zai yi. Momi ta amshe zancen da cewa in ban da wata irin taki Taslima, wa zai daki matar aure? Shirem ya ce Momi, wannan ƙwailar ce matar aure? Momi ta ce ban son shashanci, in ba matar aure ba ce matar mece ce? Shatu ce ta caraf ta ce matar Zubairu Tsula ce. Momi duk da tana cikin jimamin mutuwa ita da Taslima sanda suka murmusa, Shirem duka ya kai mata. Shatu ta yi sauri ta koma kusa da Momi tana masa gwalo. Abba ne ya ce, kar ka taɓa min ‘yata. Shirem ya ce ɗaurin gindinka take samu ai Abba, shi yasa duk ta raina ni. Abba ya ce ya isa haka. Hira jifa-jifa suke har azahar ta yi, Shirem da Abba suka fita sallah, su Momi suka yi nasu a ɗaki. Da su Shirem suka dawo abinci suka zauna suka ci dukansu, sannan Abba ya ce wa Shirem da Shatu su je su shirya ya kai ta makaranta. Taslima ma ta ce za ta je, Abba ya ce ta je ta shirya su tafi. Tashi suka yi, Shatu Taslima ta bi ɗakinta. Shirem ya yi ɗakinsu. Cikin mintuna da bai fi 15 ba Shirem ya fito cikin shirinsa na ƙananun kaya. Kayan sun amshe sa sosai. Tsaki ya ja ya ce Momi, ina yaran nan? Ta ce suna ɗakin Taslima. Ɗakin ya nufa ya samu Taslima na yi wa Shatu rolling ɗin gyale. Daga ƙofa ya ce in ba za ku fito ba mu haɗu a makarantar. Ya juya abinsa. Bai fi minti 5 da fita ba suka fito. Shatu sanye take cikin doguwar riga baƙa mai kwalliyar golden a gaban rigar. Takalmi heel mai tsini ta sa wanda ya ƙara mata tsayi da jaka golden colour a hannunta. Ta yi masifar kyau, yau ne ta fito a asalin cikakkiyar bafulatanarta. Falo suka jiyo, Momi ce ta fara cewa anya Aisha Zubairu Tsula ce? Dariya Shatu ta sa ta kalli Shirem. Shirem hanyar fita ya ce sai mun dawo. Fita ya suka bi su a baya. Sun same su har ya shiga mota ya zauna a mazaunin driver. Baya Taslima ta buɗe za su shiga. Tsawar da Shirem ya daka musu ne ya sa suka dakata. Cikin tsawa Shirem ya ce ni direban ku ne za ku zauna a baya? Shatu ta ce kai ba a jin maganar ka sai in kana masifa. Hararar ta yi za ta yi magana, Taslima ta rufe mata baki. Ta ce anti, ki shiga gidan gaba. Shatu ba ta yi musu ba ta buɗe ta shiga. Taslima ta shiga baya. Shirem ya ja motar suka tafi. Gidan rediyo Shirem ya kunna yake ji, suna cikin tafiya gidan rediyo suka saka wata waƙar Abdul D1. Shatu mami take yarda kasan ita ta yi waƙar, Shirem kallon ta yake da mamaki. Kashe gidan rediyon yayi, Shatu ma ta yi shiru, hararar ta ya ce Zabiya, ci gaba mana. Murguɗa masa baki tai ta ce da ka kashe sai me? Murguɗa masa baki tai ta ce da ka kashe sai me? Murmushi ya yi tunowa da abin da Shatu ta fi tsoro, fakin ɗin motar ya a gefe. Matsowa kusa da ita ya yi ta yi baya har ta je jikin ƙofa. Ta buɗe baki da niyyar magana ta ji bakinta cikin na Shirem. Kuka ta sa tana son magana amma ba dama. Taslima kallon abin da yayanta yake aikatawa take ta mamaki. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya sake ta ya tada motar. Shatu kuka ta sa, ita gani take Shirem ya gama da ita. Haka har suka isa makarantar suka je ofis ɗin da ake interview. Amma ta yi ƙoƙari wajen interview har Shirem sai da ya ji mamakin yadda take amsa tambaya idan an mata. Bai yi tsammani inda ta iya rero waƙa za ta iya karatu haka ba. Sun koma gida lafiya, tsayuwa ta yi ta ƙi shiga ciki. Shirem wucewa ya yi, Taslima ce ta tsaya tana anti mu shiga mana. Roƙon Taslim take akan dan Allah kar ta faɗa wa Momi Hamma Aliyu ya yi mata haka.
Murmushi Taslima ta yi ta ce ba zan faɗa ba, haka suka shiga ciki. Kwanci tashi ba wuya wajen mai rai. Yau Shatu ta fara zuwa makarantarsu Matrix da ke garin Gombe, ba laifi tana fahimtar abubuwan da ake yi. Ƙarfe 1 na dare Shatu ce ta farka a firgice tare da addu'a a bakinta. Duk jikin Shatu rawa yake har zufa ce take keto mata, tunani take a zuciyarta. Tabbas abban su Shirem ta gani a mafarki. Halittarsa ta koma na dodo yana wanka da jini. A fili ta furta, mafarki ma da ƙarya yake. Addu'a ta yi ta koma baccinta. Washegari Taslima ce da Shatu zaune a cikin class. Ba kowa saboda an fita break. Shatu ce ta ce, Taslima, mu gwada assignment ɗin mathematics ɗin. Taslim ta ce wallahi anty kaina ciwo yake, ina gamawa zan tafi gida. Shatu ta ce mu je ki karɓi magani a clinic mana. Ta ce a'a anty, kafin su baki magani sai ka tsaya buɗe folder, gashi ni ban da passport ɗin da zan bayar. Shatu ta ce to ya za a yi kenan? Taslim ta ce raka ni gurin Uncle Ahmad, ina ga shi yake duty yau, in faɗa masa. Shatu miƙewa ta ce to mu tafi. Fita suka yi sun samu Uncle Ahmad a harabar makaranta. Risinawa suka yi suka gaida shi, Shatu ta ce Uncle dama Fatima ce, wato Taslima. Ba ta da lafiya shine za ta tafi gida. Uncle Ahmad ya ce ta je ta karɓi magani. Taslima ta ce magani baya min, hayaƙi na nake yi. Dan ta tsani shan magani so take ta je gida ta kwanta. Fefa ya cire ya mata rubutu, karɓa suka yi suka masa godiya. Shatu har bakin gate ta rako ta, suka nuna wa gate man rubutun da Uncle Ahmad ya ba su. Ba musu ya bar ta ta wuce. Gaban Shatu ne ya yi mugun faɗuwa, da sauri ta jawo Taslima ta ce Taslima, kar ki tafi, in kika tafi makarantar ba zai mun daɗi ba. Taslima murmushi ta ce anty, yau ne kawai zuwa gobe zan warware. Insha Allahu sai mu shigo tare. Shatu ta ce Allah ya kiyaye hanya, ta juya. Taslima kuma ta nufi titi, Napep ta tara ta faɗa masa inda zai kai ta. Ta hau suka tafi. Sun kai har wajen bakin Government House kamar wanda aka kifa Napep ɗin. A daidaita sahu ta faɗi ta danne Taslima da direban Napep ɗin. Da sauri civil defense ɗin da ke gadin Government House suka taso suka ɗaga Napep. Direbar lafiyarsa ƙalau, sai Taslima da take kwance kamar gawa. Ɗaya daga cikinsu ne ya taɓa Taslima da ke kwance, da sauri ya cire hannunsa ya ce oh. Ɗayan ne ya ce Emeka, what's wrong? Cikin gurɓatacciyar Hausarsa ya ce ba ta motsi fa. Dukkanta suka rufu, kaga rai ya yi halinsa. Abin ya ba wa civil defense ɗin mamaki. Don ƙwarzane ɗaya ne a fuskar Taslima amma har ta mutu. Ɗaga ta suka yi suka maida ta gefe. Ɗaga ta suka yi suka maida ta gefe. Bajin da ke jikin uniform ɗinta suka duba suka ga sunan makarantar da take. Emeka ne ya hau mashin ya nufi makarantar su. Bai fi mintuna 10 ba ya isa cikin makarantar. Ofis ɗin principal ya nema aka nuna masa. Ciki ya shiga ya sanar da principal halin da ake ciki. Principal da malamai biyu suka bi Emeka. Sun samu gawar Taslima kwance. Principal ya ce, wannan ai 'yar gidan Alhaji Ibrahim ne. Waya ya ciro ya kira abban su Shirem. Gaisawa suka yi sannan ya ce masa don Allah ya zo bakin Government House ka same mu. Cikin ruɗewa Abba ya ce to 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 ga ni nan. Abba ne ya iso a rikice. Ganin Taslima kwance ya ce me ya same ta? Principal ne ya dafa kafaɗarsa ya ce ka yi haƙuri Alhaji Ibrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Abba rungumar gawar Taslima yayi yana kuka kamar ƙaramin yaro. Haka aka ɗauki gawar aka mata sutura. Momi da Shurem da labari ya riske su sun yi tawakkali ga Allah. Amma Uncle Ahmad da Shatu sun ji mutuwar don Shatu kusan ƙaramin hauka ta yi. Lokacin da aka zo fito da gawar Taslima, Abba riƙo makarar yayi yana kuka. Da aka zo shiga mota za a tafi, Abba gagara shiga yayi, sai ya zo shiga sai ya faɗi ya sa kuka. Duk wanda ya ziyarci kai gawar Taslima sai ya tausaya wa Abba sosai. Bayan shekara 5, abubuwa da dama sun faru a ciki har da rasuwar mahaifin Shatu. Shurem kuwa lokacin bikin shekara ƙungiyar su Abba ya zo su yi. Shurem kuwa lokacin bikin shekarar ƙungiyar su Abba ya zo. Sun yi sun yi su sha jininsa amma Allah bai yi ba. Duk abin da suke Shurem bai sani ba, Shatu kawai abin yake shafa. Amma ita ma bata san Abba ke yi ba. Sun haɗa Shurem da rashin lafiya amma cikin yardar Allah ya tashi.
Komai ya lafa saboda ya riga da ya ba da mutum uku sai kuma bayan shekara 5. Yanzu kuma lokaci ya yi, sai dai har yanzu dodonniyar bata faɗan jinin wanda take so ba. Lamarin Shirem kuma yanzu yana sakewa Shatu sosai, ya maida ta ƙanwa ba mata ba. Shatu ta kammala karatunta na secondary har ta yi registration na makarantar gaba da secondary, wato jami'a. Mama Binta tana ƙauyen Zange har yanzu Shirem da Abbansa na kula da ita sosai. Yau ta kama Litinin, Shatu za ta fara zuwa makaranta. Zaune take a falo idonta a kan agogo da ke manne a falo, tsaki ta sa. Shirem ne ya fito daga ɗaki ya ce, "To 'yan jami'a, tashi mu tafi." Hararar wasa ta masa ta ce, "Haba Hamma, ka san ƙarfe 8 za a fara lecture amma ka shige ɗaki kai zamanka." Ya ce, "Na ce ki daina ce min Hamma, in ba za ki ce yaya ba ki haƙura kawai." Hanyar fita ya yi, Shatu ta miƙe da sauri. Tsarki ya tabbata ga Allah shine abin da na furta lokacin da na ga yadda surar Shatu ta koma cikin shekara 5. Ta yi jiki, tsayin ya ragu sai madaidaicin hips wanda ya tsaya cif a jikinta. Ta ƙara hasken fata, jikinta har sheƙi take. Mai sauraro, zan so ka ga yadda Shatu ta koma. Da sauri ta bi Shirem, ta samu yana buɗe motar. Cikin nutsuwa ta ce, "Yaya Shirem, ka yi haƙuri." Bai kula ta ba ya shige motar, ita ma shiga ta yi. Ta ce, "Yaya, ina baka haƙuri ka ƙi magana. Shi kenan." Shirem kallon ta ya yi sannan ya maida kansa kan sitiyarin mota kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Aisha, ba kya ji na faɗa miki ba na so kin ƙi bari." Shatu ma kamar ba za ta yi magana ba, cikin muryar yanga ta ce, "In an yi ma laifi aka baka haƙuri ai sai ka haƙura." Bai bi ta kan maganar ba ya ce, "Ƙarfe nawa za ku tashi?" Ta ce, "Ƙarfe 4 a taƙaice." Sun isa cikin university da ke garin Gombe, parking ya yi a cikin school. Bata jira me zai ce ba ta buɗe motar. Tana, "Yaya Shirem, sai an tashi." Hijab ɗinta ya riƙe da sauri. Ta juyo. Gira ya ɗaga mata ya ce, "Ke baki iya godiya ba ne?" Ta ce, "Dan ka kawo ni makaranta sai na maka godiya?" Ya ce, "Tambaya kike?" Ita ma gira ta ɗage masa alamar i. Ya ce, "A'a Aisha, kin girma, amma zan cire miki girman da kike ji. Dan Allah sakar min hijab, ka ga na yi latti yanzu ma." Ya ce, "In an ƙi fa?" Ta ce, "Ka yi haƙuri." Yana sake mata hijab ta ce, "Hamma kawai." Murmushi Shirem ya yi don shi duk abin da Shatu take yi yanzu burge sa take. Shatu ta nemi class ɗin da za a yi lecture, tana isa malamin na shiga. Malamin ya musu lecture cikin ƙwarewa. Ba su fita lecture ba sai ƙarfe 10 saboda 2 ne. Ƙarfe 4:10 Shirem ya zo ɗaukar ta. Ƙarfe 9:30 Shirem ne ya shigo. Yana shigowa Shatu ta ce, "Yaya, dama kai nake jira ka min assignment ɗin nan na kasa." Shirem ya ce, "Ba zan yi ba. Ko sannu da dawowa babu amma ki ce min ga assignment ɗinki." Shatu turo baki dai ta ce, "Ai akwai Abbu." Fu ta ɗauki littafin da ta fita ɗakin Abba ta nufa. Ta sa hannu za ta tura ƙofar don ta ji Abba ya dawo ne ko bai dawo ba. Ji ta yi Abba na waya yana cewa, "Ka san a gurinka na sayi kayayyakin nan miliyan 1. Ka ce ya ƙara wani abu kawai ya turo min kuɗin ta account ɗina." Jin shirun Abba ya tabbatar da Shatu Abba ya gama wayar. Shatu a hankali ta maimaita, "Kayuka?" Duk abin da ya faru shekarun baya ya fara dawo mata. Shatu ta ce, "Tabbas akwai abin da Abba ke aikatawa. Allah yake nuna min, ni kuma na yi alƙawarin sai na san me Abba ke aikatawa. Tawa kuma na tona masa asiri da yardar Allah." Don yanzu ko ta faɗa wa Shirem ba zai yarda ba. Kai ba ma Shirem ba, duk wani mai mu'amala da Abba ba zai yarda ba. Domin Abba irin mutanen nan ne masu faɗin Musa a baki Fir'auna a zuciya. Juyawa ta yi don ba za ta iya shiga ba, ta koma ɗaki. Da sallama ta shiga, Shirem ya amsa, zama ta yi ta ce, "Yaya, har ka yi wanka ne?" Ya ce, "A'a, so nake yi yau ki yi mini wanka." Shatu ta ce, "Yaya, in an girma dai a san an girma." Shirem murmushi ya ce, "Dama akwai girma ne tsakanin mata da miji?" Shatu ta ce, "Ni ba matarka ba ce, ka manta shekaru 3 da suka shige ka ce kana so mu zama kamar ya da ƙanwa? Don haka ni har yanzu a matsayin yaya na ɗauke ka ba miji ba. To kuma mijin ne sai in zauna ina ma wanka?" Shirem bai ba ta amsa ba ya wuce toilet. Dan shi in magana bata masa ba baya tofawa. Wanka ya fito sanye cikin kaya kamar yadda ya saba. Bakin mirror ya tsaya ya ɗau turare ya shafa a jikinsa. Shatu lumshe idanu ta yi saboda ƙamshin turaren na mata daɗi, musamman ma in Shirem ne ya shafa.
Shirem a bakin gado ya zauna ya fuskanci Shatu cikin nutsuwa ya ce, Aisha, ita ma cikin nutsuwa, don ta ga alamar yayan nata magana zai yi mai muhimmanci. Ta ce, na'am. Ya ce, ina son ki sani ke matata ce ta sunna. A can baya da na ƙi amincewa da aurenki saboda yarintarki ne da kuma wasu abu da nake hangowa na shirme. Amma yanzu na amince da ke a matsayin mata uwar 'ya'yana. Shatu ta ce, har yanzu ƙarama ce ni kuma, baƙauyiya bagidajiya. Ka je ka auri wacce kake so wayayyiya wacce ba bagidajiya ba. Shirem ya ce, ni ban da wata bayan ke. Ta ce, wacce kuke waya a ɗakin nan fa shekarun baya. Ya ce, ke ma kin ce shekarun baya. Ba ma tare yanzu. Dan na ga ba zaɓi na ba ce Shatu. Murmushi dai ta ce, shi kenan, Allah ya kiyaye gaba. Shirem shi ma murmushi ya mata ya ce, amin tawan. Ita ma ruwa ta je ta watsa ta fito cikin kayan bacci amma ta sanya hijab a kai. Gefen gadon ta kwanta, amma Shirem na can ɗayan gefen. Dukkansu sun yi addu'a bacci sannan kowa ya kwanta yana saƙe-saƙe cikin ransu. Kowa yana saƙe-saƙe cikin ransa. Shatu ba ta fi minti 10 da kwanciya ba ta yi bacci. Banda Shirem da ya yi likimo. Yadda take sauke numfashi ne ya ba sa tabbacin ta yi barci. Wutar ɗakin ya kashe. A hankali yake matsawa kusa da ita har ya je gare ta. Fuskarta ya fara shafawa a hankali. Carab Shatu ta riƙe hannunsa ta ce, lafiya kuwa? Shirem ya ce, haƙƙina zan karɓa. Shatu ta ce, Shatu tashi ta yi ta kunna wuta ta ce, haƙƙinka za ka karɓa? Ya ce i, cike da gadara. Shatu ta ce, ayya. Ai ba mu fara kasuwanci ba bare na yi tsammanin ko akwai sauran kuɗinka da na sara abu ban biya ka ba, kuma ban taɓa karɓar bashi a wajenka ba. Balle na yi tunanin ko na karɓa ban biya ba. Ta gama maganar tana kallon fuskar Shirem. Shirem ya ce, haƙiƙa a matsayina na mijinki Shatu. Ta ce, Allah sarki, haka fa ashe kai miji ne shi yasa kake buƙatar haƙƙinka. Shirem ya ce, ƙwarai kuwa. Shatu ta ce, ka nema a gaba don nan kan ba za ka samu ba. Ta koma ta kwanta. Shirem ya ce, tsinuwar Allah za ta tabbata a gare ki har gari ya waye. Shatu da sauri ta miƙe ta zauna ta ce, ka ga yaya, kar ka ja min tsinuwar Allah. Kai da can tsinuwar ba ta hau ka ba sai ni saboda yanzu za ka zo ka ɗibi ganima sannan ka wurgar da ƙwallon mangwaro. Yaya Shirem, ba zan iya baka jikina ba saboda shi kake buƙata. Ba soyayya ta a cikin zuciyarka ko kaɗan. Ni kuma ina son miji wanda yake so na kuma yake ƙaunata ba mai sha'awata ba. Tana kaiwa nan ta koma ta kwanta, shi ma Shirem matsawa yayi ya kwanta a gefe ba tare da ya mayar mata da martani ba. Washegari da safe Shatu bata shirya da wuri ba saboda sai ƙarfe 11 take da lecture. Ƙasa ta sako da littafi a hannunta, Momi kawai ta tarar a falo. Sunkuyawa ta yi ta gaida ta sannan ta zauna ta ce, Momi, Abba ya fita ne? Momi ta ce, i, tun ƙarfe 7 na safe ya fita. Shatu ta ce, Momi, assignment nake so a mini. Yaya Shirem ya ƙi yi min, Abba kuma ya fita. Momi ta ce, a wane subject ne? Shatu ta ce, chemistry ne. Momi ta ce, ba a ɓangare na ba ne amma akwai textbook ɗin chemistry a ɗakin Abbanku. Shatu ta ce, bara in je in duba ko zan samu. Momi ta ce, lallai kina so Abbanku ya ɓata miki rai. Shatu ta ce, me na yi Momi? Momi ta ce, ai yanzu tsawon shekara 25 kenan. Abbanku ya hana a shigar masa ɗaki ko ni ba na shiga. Shatu ta ce, Momi, saboda me? Ta ce, ya ce muhimman abubuwansa ne a ɗakin. Shatu ta ce, to ai ni littafi zan dubo. Momi ta ce, kar ki je saboda akwai wata rana da Shirem ya shiga ɗakin da Abbanku ya gansa. Duk irin son da yake ma Shirem bai hana ya zane sa ba, sai da na tausaya masa. Shatu ta ce, na fa san kar Abba ya zane ni. A zuciyarta kuma saƙawa take. Duk wuya duk rintsi sai ta shiga ɗakin ta ga me Abba yake ɓoyewa, tunda duk maƙullin ƙofofin gidan iri ɗaya ne. Momi ta ce, da ya fi miki, ki yi browsing ko za ki gani. Shatu ta ce, na yi tun jiya amma abu daban suke bani. Momi ta ce, ki shiga school da wuri sai ki duba library. Shatu ta ce, haka za a yi Mom. Tashi ta ce, Momi, bari in je in shirya. Momi ta ce, yau kan driver ne zai kai ki ko? Dan na ga Shirem ya fita. Shatu ta ce, a'a, ya ce in zan tafi in kira sa. Murmushi Momi ta yi kawai. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.